Da aka gudanar da babbar sallar ta Idil Adha, wato babbar sallah ta layya, a babban birnin Yamai, hedikwatar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya samu halartar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Alhaji Bazoum Muhammad da kuma Firaminista, har ma da shugaban majalisar dokoki da sauran makarrabansu. Kuma bayan kammalawa ne 'yan uwa da amannan arziki suka ci gaba da yi wa juna barka da sallah da fatan Allah maimaita.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya haɗa mu da 'yan uwa ga baki ɗaya, an yi sallah lahiya, an ƙare lahiya, kuma sauran ayyuka Ubangiji Allah taimake mu mu kama su lahiya. Alhamdulillahi, muna isar da gaisuwa da barka da sallah zuwa ga dukkan jama'a, 'yan uwa maza da mata. Na farko muna kai gaisuwa zuwa ga mahaifanmu.
Muna muku barka da sallah kowa da kowa, duk wanda suke cikin al'ummar nan na jihar gaba ɗaya, na ƙasa gaba ɗaya. Muna muku kowa barka da sallah, muna muku kowa barka da sallah, muna neman gafara ga kowa da kowa, ma mun gafarta mu kowa da kowa.
Allah ya ƙara kare ƙasanmu. Wannan tashin hankali na gabas shi ma mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya kare, kuma Allah ya karɓi ibadar musulmi duka.
Ina ma al'umma musulmi ga baki ɗaya barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya amshi ayyukanmu.
Allah ya kama wannan lokaci na sallar Idi, mun tare a nan wurin tare da 'yan agaji gaba ɗaya duka, muna neman Allah karɓa mana ayyukanmu. Duk ayyukan da muka yi na kuskure, Allah gafarta mana, wanda kuma ba mu yi ba, Allah sa mu kare mu daga sharrin shaitan. Kuma masu ɗauka, Allah kare ku daga wannan.
Muna fata Ubangiji ya mu gafara, ya gafarta mu, ya sanya mu cikin wanda ya yanta. Musulmi na ko'ina